Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda Dr. Jamilu yake cewa masu zage-zage da masu wato harbe-harbe, inda yake magana da gefe ɗaya wato ɗariƙa, inda yake cewa wato wanda suke bi shine Dujal. To kuma ya danganta shi da Shehu Inyasi, sai dai duk da haka babban malami ne, bai dace ya furta wannan kalma ba. Me za ku ce a game da wannan furci da wannan Dr. Jamil ɗin da yi? Shin ya ɗau zafi ne ta hanyar malaminsa ko kuma ya sauka hanya yana nema ya shiga ta wata hanya? To fatanmu sai dai mu ce Allah sa mu dace. Malam kuma da ya rasu Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.
Saƙo ne muke so ta kewaya. Mun ji maganganun masu maganganu, amma za mu yi magana ne da masu hankali a cikinsu. Ka san shi ɗan bid'a bai da kan gado. Yawa, saboda babu inda za a yi ka samu ɗan bid'a mai hankali, ba zai yiwu ba. Da ai da hankali da ba zai yi bid'ar ba. Wannan shine. Saboda haka sako za mu isar kafin mu shiga cikin karatu, sai mun isar da sako. Masu ƙananun maganganu da masu zage-zage da masu inkari akan irin mutuwan da malam yayi, wayannan nake so in isar musu da sako daidai. Ka san suna da wasu allolinsu guda biyu, su ne wato ainihin Dujal Shehu Tijjani, Iblis Shehu Inyasi. Duk ina da dalilin da yasa nake gaya musu wannan suna, saboda sharrin wannan al'umman da kake gani wallahi na jikin wayannan mutum biyu. Sharrin da yake gudana a arewacin Najeriya da bala'in da aka sa mutane a ciki, duk idan ka je ka kewayo karatu sai ka samu yana da alaka da wayannan mutanen. Sufiya sharri ne ga al'umman musulmi. Shi yasa ita sufanci da kake kallo malamai ba su taɓa ɗaga mata kafa ba. Za mu zo mu yi bayani a cikin aqidatu tauhid, da ka ji yadda malam ke bayani, bai ɗaga kafa ko na minti ɗaya akan sufayi. Me dalili? Saboda su ne mafi sharrin waɗannan al'umma. Su suka ɓata komi, su suka wargaza komi, kuma su suke jawowa dukkanin wata fitina idan ta fata so ka kewaya ka je ka samu, da ka samu fasinjojin daga cikin su ake ebowa. To saboda haka shi yasa a nan muke so mu mai da martani. Bari mu fara da Allahn su number 1 din, shine Shehu Tijjani. Mun ji waɗanda suke magana da musu da musayya akan maganan husnul khatima da muke kyauta da zaton malamin mu yayi. Wallahi muna kyautata masa zato, amma ba aqidar mu ba ne mu fito mu ce kai tsaye wani malami cikin malaman Ahlus sunna dan aljanna ne. Wannan ba aqidan Ahlus sunna ba ne, saboda wahayi ya riga ya yanke daga sama. Amma wannan ba zai hana mu mu ce muna kyautata zato wa malam ba. Wannan shine abin da musulunci ya koyar da mu. Kamar yadda wannan ba zai hana mu ce muna muna na zato wa Shehu Tijjani ba. Haka abin yake. Yawa. To sai ka auna kalan mutuwan ka yi comparative, zaka saka a mizani ka duba ka gani da wancan mutuwan da wannan mutuwan, sai ka auna ka ga waye fi kusanci zuwa ga Allah. Wannan littafin littafi ne na Maulud Al-Qutbur Rabbani, shine Shehu Tijjani, daga aihuwarsa zuwa mutuwarsa. Sun yi ishara akan cikin mutuwarsa yayi mutu, shi yasa za mu tuna musu, sai su auna su gani da mutuwarsa da kalan irin mutuwan da shi malam yayi, wanne aka fi kusantawa yafi kusa zuwa ga rahama da kuma samun rabo a wajen Allah subhanahu wataala. Mun sani hadisi ingantacce ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana akhira kalamihi la ilaha illallah, ya ce dukkanin mutumin da ƙarshen maganansa ya dace da la ilaha illallah, manzon Allah ya ce dakhala aljanna, ya ce ya shiga aljanna. Kaji kenan, ba zai shiga ba, ya shiga aljanna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan littafin yayi bayani da ya kawo da yake cewa wasafara radiyallahu anhu, wai shi wannan Shehu Tijjani yayi tafiya bayan ya gama tijwal ɗinsa na nemo hanyoyi na tafiya akan shirka. Saboda haka yayi tafiya har ya zo zuwa wani gari, ba'da zalika ila Madinati Fas, ya zo wani gari da ake kiranta da suna garin Fas. Saboda haka ƙarya suke da suke ce ya mutu a Madina, ba a Madina ya mutu ba, a ina ya mutu? A garin Fas ya mutu. To amma da aka ji wasu daga cikin suna cewa wai ya mutu ne a Fas. Hatta laqiya rabbahu fi subhi yawmil khamis, ya rasu a safiyar ranar Alhamis. Shi wa nake nan? Shehu Tijjani. Kaji safiyan?
To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya ce a hadisin da Imam Tirmidhi ya rawaito? Wanda ya mutu a daren ne ranan ko wunin, a'a, wanda ya mutu a daren Juma'a, wunin ko Juma'a ko kuma mene, ko daren da ya kasance daren Juma'a ko wunin ne, ko wunin Juma'a, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika an dage masa fitinan me kabari. Akwai alamisa a ciki? To wannan kenan. Yawmul khamis, a ranar Alhamis, as-sabi'a ashara min Shawwal, wanda ya dace ne da ranar 17 ga watan Shawwal. Ka gani a watan me nake nan? A watan Shawwal. Wannan kenan. Suka ce ya rasu ne wai bayan sallan asubahi. Sun mattaja ala janbihi al-ayman wa talaba ma'an. Bayan ya kwanta a ɓangaren sa sai nemi a kawo ruwa. Fashariba minhu, wannan Shehu, mutuwan Shehu Tijjani ne wannan. Fashariba minhu, sai ya sha. Summa ada ittija'ahu, sa'annan sai ila ittijaihi, sa'annan sai ya koma ya je ya kwanta. Kaji fasa'ida ruhuhu, kawai shikenan sai aka nemi ransa aka rasa, ya mutu. Wannan shine abin da suka kawo kenan. To kaga wannan mutuwar idan ka ɗauke ta tana da wani alaka da wani abu na wa'azi a ciki, ko wani karatu ko wani alama na husnul khatima. Kaga alamu na gwada mautul fuji'a ta zo masa. Ina fata an gane. Abinda nake so 'yan dariƙa su gane shine lallai Shehu Tijjani bai mutu a ranar Juma'a ba. Lalle Shehu Tijjani fa bai mutu a ranar Juma'a ba. A Alhamis din ma fa da safe ya mutu. Me ya alakarsa da maganan da manzon Allah ya yi akan rahaman da ake samu a ranar Juma'a? To wannan kenan. Wannan fa nahika an barnan da ya yi ta, sharrin da ya yada, fitsarancin da ya wato ainihin yada a cikin addini, yadda ya jujjuya abubuwa na addinin musulunci, wanda mun zo bayani akan aqida da ku ji, wanda wannan addinin da Shehu Tijjani ya zo da shi addini ne mai cin zaman gashin kansa, ba aqida bace, addini ne. Ya kamata mutane su gane wannan. Ɗariƙan Tijjaniya ba wai zallan aqida bace, addini ce mai cin zaman gashin kansa. Dole ne mutane sun gane wannan karatun tukunna. Ka ji babban gogon yanda ya mutu? To ka ji mutuwa ce ta bata da alaka da rahama ko kuma wani samun ko ta alama na ci gaba. Ka ji wannan? Wannan ba fa littafin mu ne wanda mu muka rubuta ba, littafi ne nasu, su suka rubuta da hannunsu, mu dai namu saya da karantawa. Mun gama dawa da Dujal, sai mu dawo kan wane? Kan Iblis. Shi wannan, ka ɗauki wannan littafin Hayatu Gausi Zaman. Hayatu Gausi Zaman nawa ne? Nawa? Na Inyasi. Da kansu da hannunsu suka rubuta yadda ya mutu. To bari mu ji shi mutuwarsa yana da alaka da irin bakar maganan da kuke auno wa ɗaliban Dutsen Tanshi? Ko ko a'a? To bari mu ji ya ya mutu. Ya kawo a cikin littafin a shafi na 37, shi da jikansa Hassan Cisse, ya ce lokacin da mutuwa ta zo masa sai ya nemi shi Shehu Inyasi, ya ce sai ya nemi wa tsaituhun labana, ya nemi in kawo masa nono zai sha, wal ataya da ataya, wa sharibahuma, sai ya sha su. Sun mabbaja'a, shi ma sai ya kwanta irin mutuwan, irin kwanciyan dawa da mai gidansa yayi yawa. Wa nama ya bacci, wa lam yastayqiz, bai tashi ba illa ba'da nisfin nahar, sai da rana ta zo tsakiya. Wani lokaci rana ta yi zafi kenan. Kaga lokacin da manzo Allah ya ce ma iza ishtadda al-fayhu, ya ce fa abridu ani salat, ko idan rana ta yi zafi manzo Allah ya ce ku sanyaya sallan ku. To shi a daidai wannan lokacin tashi mutuwar ta zo masa. Fastawa, sai ya zauna jalisan a zaune, daidaita a zaune. Wastaqbala alqiblata, a ƙaryansu ya fuskanci wai alqibla. Wa ada ila tijaihi, sai ya sake komawa ya kwanta. Yana komawa ya kwanta, cewa yake ya ƙulu, yana cewa ya rabbi, ya ce ya Allah, ya Allah, khamsa daqa'iq, Allah ba da minti 10, minti 5 dai Allah, minti 5 kawai. Sai suka neme shi suka rasa, ya mutu. Malam, minti nawa? Minti 5. Wannan ita ce kalmarsa ta ƙarshe.
Minti 5 ya nema kuma a cikinta ya mutu. Mu kuma malaminmu wallahi daga bakin da ba zai yi ƙarya ba, wallahi summa tallahi summa billahi, yadda na yi imani da ina zaune a nan, wallahi malam ya furta kalmar shahada. Idan kuma ka ce ƙarya ne, an tura maka saƙon mubahala, ka fito. Fa man hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fa qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Duk wanda ya ce ba da la ilaha illallah ya mutu ba, ka turo da mubahala daga inda kake. Duk wanda ya ce ranar Talata ya rasu muka ɓoye, Allah ya la'ani mai ƙarya mu da kai. Idan ka rufa mana asiri a wannan ranan, ko a majalisin nan akwai wanda ya sani ya ɓoye, shi ma Allah ya la'ane shi. Kai idan ka ɓoye baka faɗa ba, Allah ya la'ane ka. Wannan shine saƙon. Saboda haka da wannan ya mutu, yawa, da wannan ya mutu, ya rabbi khamsa daqa'iq, kuma khamsa daqa'iq din Allah ya bashi. Yawa, khamsa daqa'iq din ya samu. Wannan kenan. Wannan ba mu muka rubuta ba, ba mu muka rubuta ba, rubuce ki a cikin littafin ku. Wannan kenan. To bari ka ji, ka ji wannan. Idan kun ce wannan hujja ce wacce idan ya mutu da ya rabbi khamsa daqa'iq, ba mu da damar mu ce dan wuta ne ko dan aljanna, sai dai aikin sa ai masa hukunci, aikin shi ya kai shi. Haka ne? To amma ai sai da ya jaddada wani addini kafin ya mutu a cikin littafin kuma. Ka tawo shafi na 38, Hassan Cisse yake ba da labari, yace ina zaune sai in yasi ya kira ni. Qultu, nace masa labbaika, na amsa kira. Qala li, yace mun fa'alam, ka sani, sanar da duniya, bi anna kulla shay'in lahu haqqun, kowane abu yana da hakkinsa. Fa tu'ti kulla bi haqqin haqqahu, ka ba ma kowane abu mai hakki hakkinsa. Fa inna tijaniyata, yace lalle ka sani addinin Tijjaniya, laha shurutun, tana da sharadi, batiniya na ɓoye, wa zahiriya da na bayyane. Almar'u la ya'lam, mutum baya iya sani, hal khata'a zahiraha am batin aw batinaha, shin yayi kuskure akan zahirinta ko akan batininta? Yace ba ya iya sani. Yace amma kafin in mutu, in jiwa, in ji Shehu Inyasi, yace kafin ya mutu, yace wa jikansa Sisi, yace ga wani kalma da dan faɗa, maimaita mu in karɓe shi. Yace duniya ta shaida, in ji Shehu Inyasi, yace ana tijjaniyun, yace zai mutu ne yana ɗan addinin Tijjaniya. Kaji, ba fa musulunci ba. Yace zai mutu ne yana ɗan addinin Tijjaniya, haka ya faɗa, kuma wannan akan wannan ya tafi. Yace la a'lamu khata'atu am sadattu, shin nan iya ba zan iya ganewa nayi kuskure ne ko nayi daidai ba. Fa inni uhibbu an amuta tijjaniyan, yace domin shi yana so ya mutu ne a batijjani ba a musulmi ba. Wannan abun fa kafin ya mutu da kamsa da kai din ya faɗi wannan, kuma ya jaddada addinin. Addini ne ya karɓe ta mai cin zaman gashin kansa ya jaddada. Yawa, kaji wannan? Yace bayan haka wa uhibbu an yahshurani rabbi ma'a Sheikh Tijjani. Abin da yake so shine Allah ya tashe shi tare da annabinsa, Allahnsa Shehu Tijjani, ba manzon Allah ba. Akan wannan ya mutu. Har kuna da bakin magana ku da kuke da wa'annan khuza'abalat din a cikin littattafanku, ku iya wa bakin ku, dan yanzu lokacin rufin asiri ya kare muku. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine takaitaccen sako da nake so in isar mana, saƙon ta'aziyya da kuma mai da martani wa 'yan uba. Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, ya shiryar da su gaba ɗaya. Mu mun sani abinda muka sani tabbatacce shine malam muna kyautata masa zato. Abubuwa da wasu suke na wuce iyaka, a ce an yi kaza, a ce an yi kaza, a ce an yi kaza, wannan ya saba manhajin ahlus sunna. Idan mutumin kirki ya rasu, tatabu na asar ɗinsa, a dinga ƙoƙarin ana shigar da guluwi akan wani abu, ya saba manhajin ahlus sunna. Ka duba littafin Sharhu Masail Jahiliya na babban malami Ash-Shaykh Al-Allama Sheikh Fauzan Al-Fauzan, ya yi ishara yace ittiba'ul asar Akan abin da ya shafi salihan bayi waɗanda ake kyautata musu zato, a ta kawo wasu abubuwa ana ta maganganu, ya ani na ce kaza, ko kuma mun ga cikin kabarinsa ya zamo kaman teku, mun ga wajen yana damshi, mun ga kaza. Wannan ba manhajin mu ba ne mu Ahlus sunna. Ina fata an gane. Iyaka alhamdulillah mu mun san me yayi, kuma duniya ta shaida. Wallahi iya jana'izansa kawai wallahi wa'azi ne, kuma jana'izanta ta tabbatar da cewa maganan Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a gangariya, yake cewa, ya ce bainana wa bainakum yawmul janaza. Abin da ke tantance mu tsakanin mu da ku shine ranar janaza. Kuma wallahi an gani, mu mun gani, su ma sun gani ko? Yawa, wallahi ko daga cikin su aka ce mutum zai samu wannan jama'an a ce Allah madaukakin sarki ya baka, falillahi alhamdu. Baka ki yanzu ka tafi ba. Saboda haka mu ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Hadisi ya tabbata cikin al-Muslim al-Hakim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa idan Allah madaukakin sarki ya karɓi ran bawa, Allah yakan turo mala'iku su zo gidan da aka yi wannan mutuwa. Za su zo su duba su koma, sai su cewa Allah subhanahu wa ta'ala su kai masa saƙo. Allah zai tambaye su, ya ce musu kun je kun karɓo ran ɗan bawa na ko kun je kun karɓo ran bawa na wanda mutane suke son sa, suke ƙaunansa? Sai su ce eh ya rab, amma ba mu karɓa ba sai da mene? Sai da umarninka. Allah ya ce musu qabattum samarata fuadihi, kun je kun karɓo kwanciyar hankalinsu da nutsuwansu, suna buƙatan malaminsu ya zauna ya karantar da su, amma yau babu shi. Sai su ce eh ya Allah. Sai Allah ya ce ma mala'iku, ya ce musu to ma za qala abdi, menene abin da bawana ɗalibin nan da aka karɓi ran malaminsa me ya faɗa lokacin da aka masa mutuwa, me kuma ke yi bayan nan? Sai su ce hamidaka wastarja, ya Allah mun samu ne suna godiya wa Allah, suna cewa alhamdulillah, sannan bayan haka suna ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan godiyan da kuka yi, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, idan an kira za a yi ta'aziyya wa iyalai ko wa ɗalibai, sai su ce alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki zai ce to Ibnu li abdi baitan fil janna, ku je ku gina ma wannan bawan katafaren gida a gidan aljanna, wa sammuhu baital hamd, ku kira gidan sunan gidan alhamdulillah. Saboda haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya ba wa malam wannan gida, ya kuma ƙara masa da wanda ya fi wannan. Lokacin da kuka yi godiya, Allah madaukakin sarki ya faɗa wa qul alhamdulillah, Allah ya ce sa'urikum ayati fata'arifunaha, da sannu in kun yi godiya, Allah ya ce zan gwada muku ayata. Kuma wallahi mu mun ga aya tun daga mutuwan izuwa yau, ayoyi da yawa suke bayyana. Ko kun san akwai da'awa da saƙon da bata isa cikin wani ƙauyen ba sai bayan rasuwan malam? Rasuwan yadda yake raye ake yake tara abokan gaba, ake zaginsa, ake cin mutuncinsa, wani sanadin rasuwan ne sanadin shiryarsa. Yace mutumin nan yadda ya tara abokan gaba haka, kuma aka Allah madaukakin sarki ya tara masa mutane haka, ya ce lalle na yadda ridan nasu ga ya tallatu durak. Yaddan mutane wani abu ne wadda har ka mutu ba za ka neme shi ba, ka nemi yardan Allah. Malamai yan ado, ulama'u daula sun ga aya a ƙasa. Ƙoƙarin gamsar da mutane baya sa ka samu ne ka samu yabo na ƙwarai. In da ka tsaya ka karantar da tauhidi, ka tsaya ka karantar da tauhidi. Idan da ka tsaya ka karantar da aƙida, ka tsaya ka karantar da aƙida. Wannan Allah madaukakin sarki shi ke tarawa. Bainana wa bainakum yawmul janaza. In kana so ka tabbatar da aikinka Allah ya karɓa, a jira ranar janazanka. Wannan shine saƙon magabata na ƙwarai. Wallahi wa'azi ne ga malamai, wa'azi ne babba ga malamai, amma mai hankali ke ganewa. Yawa, ashe faɗa da kowa har ba'a ake ma malaminmu. Yayin da wani ya mutu aka ce kukan kun ji daɗi, naku ya rabu da kowa lafiya. Eh, to gashi da kake ganin bai rabu da kowa lafiya ba, Allah ya tara masa har mutanen da bai rabu da su lafiyan ba. Yawa, shine Saboda haka nemi yardan Allah, malam, ka nemi yardan Allah. In ka rasa yardan Allah, ka shiga uku. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na so a ce mu ɗan yi tarjama na tarihin babban malami a Sheikhul Allama Sheikh Salih Fauzan Al-Fauzan, kama naga kamar lokacin gudu yake, kamar ana jansa. Bari yi wato ainihin tafsilinsa kawai, tarihinsa a taƙaice. Tun da na rayi shine mai wannan littafin, yayi ta'alifat na littattafai da yawa. Sheikh Salih bin Fauzan Al-Fauzan a yanzu haka yana rayi, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na ƙasan Saudiya. An haife shi ne a garin Qasim, ɗan garin Qasim ne da take ina, da take Saudiya. A yanzu haka yana da shekara 92 a rayuwarsa, yana raye yanzu haka. Amma da ke rayuwar magabata ma'abuta tauhidi, idan ka gan shi na magana, ka gan shi, ba za ka ce a kai shekara 90 ba yanzu haka, sai ka zata irin sa'o'in su malam ne ko wani abu makamancin haka. Allah ya sanya wa rayuwarsa albarka. Ya taso ne cikin maraici. To amma Hausa suka ce wai maraya ba a mene, ba a maraya sai rago. Saboda haka ya tashi ya yi karatu a ƙarƙashin wato ainihin makarantu na gwamnati a nan garin Qasim. Daga nan ya samu samun dama na shiga na jami'a a Riyadh, ya fara karatu, ya gama magister, ya zo ya yi doktora, ya gama, ya zo ya samu iltihaq da wasu manya-manyan malamai a cikin garin Saudiya. Lokacin Sheikh Aminu Shankiti rahmatullahi ta'ala lahu, mai tafsirin Adwa'ul Bayan, yana raye, ya tasirantu da Sheikh Aminu Shankiti matuƙa sosai. Kazalika kuma ya tasirantu da Sheikh Ali bin Baz rahmatullahi ta'ala lahu. Yana ɗaya daga cikin malaman da muke alfahari da su a duniya a yanzu. Kuma alhamdulillah yana yin nadawat da kuma wato ainihin muhadarat wa ɗalibai matuƙa sosai. Yakan gabatar da daurat. Da lokacin da nake jami'a ko lokacin da na yi wata daura da muka yi tare da shi a majalisinsa wanda ake yi abra online, ake yin karatu sosai. Kaga zan iya cewa na cikin malaman da suka karanta da ni, amma ba physically ba, ta online, ƙwarai da gaske. Yana cikin malaman da muke alfahari da su, kuma baya raina iliminka wajen karɓan gaskiya. Duk ƙarancin karatunka, idan ka masa gyara, yana karɓan gyara. Ba zan manta ba, ko wani lokaci cikin muhadarat da yake yi, akwai wani muhadara da yayi, ya zo yana magana akan alwala wal bara. Da ya bayani akan alwala wal bara, ya ayyuhal ladina amanu tattakizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda, yayi sharhi da ilimi ne tarin yawa ya tara a wajen. So a lokacin akwai wani mulahaza da na yi lokacin muna jami'a, da na yi mulahazan a cikin bayanansa, sai na ga kama akwai wani abubuwa da yayi su a dunkule wanda ba su fito fili ba. Sai na yi rubutu ta Twitter na tura masa. Immediately yana gani a take, nake zamanin bai fi awa ɗaya da wani abu bai turo da amsa. A lokacin ne masa bayani ne nake cewa, Sheikh, kaman akwai bayani a cikin batu na alwala wal bara ɗin nan, akwai kaman malaman Ahlus sunna magabata, akwai inda suka yi tasnif da kuma ta'adil na rabuwansa. Kafuran Allah subhanahu wataala ya kasa su kusan kaso kaman guda uku, idan ka cire ainihin kafurai wanda suke mu'anidun, wanda manzon Allah ya yaƙe su, yayi fada da su. Tunda kun sa aqidan Ahlus sunna ba shi halatta haka kawai musulmi kafiri ko kirista yana zaune gari guda da shi ka ɗauki makami haka kawai a kansa, shari'a za ta hukunta ka. Amma idan ana yaƙi tsakanin kafirai da musulmai, to a nan ne ake babi na jihadi kenan. Tana jihadi tana nan baqiya ila yawmil qiyama, fal jihadu baqin ila yawmil qiyama, aqidan Ahlus sunnati wal jamaa. A lokacin da na rubuta masa dalilan akan cewa Allah madaukakin sarki ya kasa su, inna ma yanhakumullahu anil ladina qataluukum fid din, la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din, asallahu an yaj'ala bainakum wa bainakum mawadda. Ce kaman magabata na ƙwarai sun kasa abun gida uku ne wajen mu'anadan su. Akwai waɗanda idan aka haɗu da su, su fatruhu ila adiyakihi ne, kafiri ne wanda yana yakan ku, yana cin kafan ku, ga munafunci, ga hada waje, ga sauransu, to ba magana wani sassauci tsakanin ku da shi. Da akwai waɗanda ake zama ba su yaƙe ko ba ku yaƙe su ba, suna zaune, su ne ake kiransu da suna ahalin zimma, wanda suka zauna tare da wa? Da manzon Allah. Sannan kuma su ne wanda Qur'ani ma ya ce idan an cire zakka ana iya ba su. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum fi riqabi wal gharimin wa fi sabilillah. Kaga su ne al mu'allafati qulubuhum. To al mu'allafati qulubuhum na iya cire kuɗin zakka ma a ba su. Sai asallahu ay yaj'ala bainakum wa bainal ladina adatum minhum mawadda, su ne kaso na uku. Da na masa wannan bayanin na tura masa, wallahi take mun addu'a, ya ce lalle ya riski wannan abu, kuma wallahi zai yi bayani a gaba. Abin da ya ban mamaki shine muhadara ta gaba da kwana 3 sai gashi yana bayani akan abu. To wallahi ba a ce malamin da duniya ne take jin sa, mufti ne fa, Ashe ƙaramin ɗalibin da ke university zai masa gyara ya karɓa. Wannan karatu ne da ya kamata malamanmu su karɓa. Wai yau malamanmu idan aka musu gyara me suke faɗa ne? Yaro ne. Yaro ya kafa kyamara ko? Amma abin da ke faɗa yaro ne? Saƙon yaro ne? Idan shi matashi ne, maganan matashi ne? Allah ya sawake. So saboda haka to wannan shine Sheikh Ali bin Baz, Sheikh Fauzan al-Fauzan, kuma yana raye, mutum ne wanda yake mai tsananin kuma istiqama, mutanasik jiddan, yana da tsayuwa akan addini matuƙa sosai, kuma baya wasa da maganar sunna. Idan kana so ku zauna lafiya tare da shi, to ya ganka bene, ya ganka mutanasik, mutum ne kai mai riko da sunna. Sannan ya tsani yan mata a rayuwarsa, shi yasa zaka tarar da bayanin a nan. Yan interfaith, yan ikhwaniya da Hausa, maja a ƙasar Hausa, interfaith da Turanci, to ya tsane su, kuma zaka tarar da bayanin a nan. Har akwai muhadarat da dama da yake a kansu. Allah madaukakin sarki ya samu dace, kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Sun yi aiki na ƙwarai, kuma aikin su na ci gaba da wanzuwa. Wannan littafi mai suna Aqidatu Tauhid, littafi ne da ta haɗa ɓangare guda biyu. Ga batu na aqida, na gama da bayani akan tarihin sa a taƙaice, mu je cikin karatu. Aqidatu Tauhid, kalma na aqida da kalma na at-tauhid. Menene aqida, menene kuma tauhidi? Wannan insha Allah ta'ala za mu tarar da shi a cikin karatunmu. Kamar da na yi bayani, sunan littafin Aqidatu Tauhid, aqida ta ƙudiri na kadaitakan Allah subhanahu wa ta'ala, wa bayani ma yudadduha, da kuma bayanin abin da yake zuwa a kishiyan aqida din da kuma tauhidi, aw yanqusuha, ko abin da ke rage ta, yake rage ne aqidan mutum. Saboda ka fito ka ce baka da aqida, idan kana da ilimi ka san matsayin aqidan, kai arni ne. Ana magana a majalisa ko a teburin mai shayi ko a wajen kayan miya, ka ce baka da aqida, arne ne kai. Haka malamai suka faɗa, kai arne ne. Yawa, wannan shine. Ba wani magana baka da aqida ka ce kai Ahlus sunna ne. Ni Ahlus sunna ne, wannan shine. Ba wani magana bani da aqida, wannan kenan. Mina shirki, na shirka al-akbar wanda yake babba, aw al-asghar ko wanda yake ƙarami, wa ta'til, da kuma juyawa, juye-juye da ake samu, wal bid'a a cikin wato ainihin aqidu na Ahlus sunna, da kuma aqidu wanda suke na wayanda suke wajen Ahlus sunna, wal bid'a, da kuma bid'o'i da aka kirkira aka sa a cikin addini, wa gairi zalika, da makamantansu. Idan kana so abun nan karatun ne amfani ka, saboda za mu ɗauki wani usulubi ne na za mu yi karatu kuma za mu yi raddi, saboda idan ba raddi ba addini. Wannan shine. Yawa, ina fata an gane. Yana da kyau gaskiya abin da wasu ɗaliban ilimi suke a babin nasiha, mu yi ƙoƙari mu gyara. Ko a lokacin da malam yake zuwa yake yin karatu a nan, zai zo yana yin karatu na Miftahu Talib, da yawa daga cikin ɗalibai kaga ba su da littafin, kuma ba a cika kwaɗaituwa na aje a karɓa a yi ne ba, a yi photocopy ba. Ilimi ana samun sa, ka sani kamar shekara 18 ko 20 baya, lokacin da muke zuwa nan da Riyadus Salihin mu zauna, ba Malam Aminu na ajin mu ɗaya da shi a nan, mu zauna a nan, mu zo inda yi Sunanul Mahjura da sauransu da sauran karatuttuka. Za mu zo nan majalisin, za mu je majalisi na Sheikh Jafar, za mu je majalisin wasu ma. Ka gane cewa a yau inda mu ma zuwa muke mu zo mu baje mu buɗe baki yadda kai ma kake buɗewa a yanzu, ka yi kabbara ka tashi ka kaɗa riganka, da wa zai yi karatun yanzu da ba malam nan? Ya kamata ɗaliban ilimi mu dinga faɗa wa kanmu, idan ya zamana an sa littafi, yi ƙoƙari ka nemi littafin, shine ilimi. Idan muka ji ɓarna za mu yi ƙusa, za mu yi raddi, za mu yi martani. A wajen zafi za mu yi zafi, a wajen sanyi za a yi sanyi. Haka abin yake. Sannan kuma ya kamata kar ka manta da littafinka, a yi raddi kuma a yi karatun littafi. Haka za mu je insha Allah ta'ala. Raddin ba zai hana karatun ba, karatun ba zai hana raddin ba, duka za mu yi insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Ina fata an gane.
To da fatan dai kun ji abin da Dr.
Saboda haka ina kwadaitar da ɗalibai da Allah yi ƙoƙari, kowa yi ƙoƙari ya nemi wannan littafin.
Jamilu ya faɗa. Shin wannan me yake?
Ka yi ƙoƙari, ilimi ana samun sa ne a cikin littafi.
Me za ku ce a game da wannan zafin raddi?
Ka yi ƙoƙari ka nemi littafin da muke yi, ka yi ƙoƙari ka nemi littafin da aka karanta a jiya.
Ku danna mana subscribing da alama.
Nawa ne? Na wato ainihin babban malamin mu Miftahu Talib.
Zarar mun sanya sabon bidiyo za ku su.
Sannan ka binciki wani.